Daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Masu iya magana kan ce fata na gari lamiri, wasu jama'a sun yi fatan samun shugabanni da za su tallafa wa rayuwarsu.
Adalci, mu samu sauƙin rayuwa da zaman lafiya, abin da muke nema a ƙasan.
Shi ko wani matashi rasa ransa ya yi a yayin da jami'an 'yan sanda ke ƙoƙarin tarwatsa wata zanga-zanga da matasa suka yi a garin Dakaci da ke Zaria. Cikin jama'a ya fara ƙullawa, domin kuwa wasu 'yan kasuwa sun yi riga malam masallaci na ƙin karɓar tsaffin kuɗaɗe tun lokaci bai yi ba. Can kuwa daga ƙasar Zambiya aure ne ke yawan mutuwa, ko me ya haifar da mutuwar auren? A biyo mu cikin shirin. Waɗannan da ma wasu ƙunshin labaran na nan tafe, duk dai a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Firdausi Yusuf Sharif ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu iya magana kan masa laƙabi da kasha kallo. Shirin da ke kawo muku labaran ban dariya, ban tausayi, ban mamaki, ban al'ajabi, kai har ma da ban haushi. Hakanan shirin kan yi zuzzurfan bincike akan al'amuran da suka shafi al'umma. A yau shirin zai fara ne da batun tsadar rayuwa da a wannan lokaci ake fuskanta, wanda ma iya cewa ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman ma dai talaka. Sannan a hankali dai rayuwa na ƙara nisa, al'amura na ƙara shigewa, maimakon sauƙi, duk da cewa akwai sauƙi a wajen mai sama, kai abin ba a cewa komai. Inda su ma magidanta a wannan lokaci suna dai ta yin su ne don rufa wa kansu da iyalansu asiri. Tunda da cewa abin gaba yake ba baya ba, wanda har ma ta kai sun tashi kayan masarufi, kai har ma da tsadar man fetur da a wannan lokaci ake fuskanta. Kan wannan matsala ta tsadar kayayyakin masarufi ne wakilinmu Gali Wadawali ya haɗa mana rahoto na musamman.
A tattaunawar mu da ɗan kasuwar, wato Alhaji Bala Ciyaman mai almakashi, wanda ya bayyana cewa ba shakka rayuwa ta riga ta yi tsada a wannan lokaci, domin magidanta na samun matsaloli wajen ciyar da iyalinsu, wanda kuma ya kamata gwamnati ta duba al'amarin domin sauƙaƙa wa talakan Najeriya.
Eh, alhamdulillah, gaskiya wannan rayuwa ana cikin tsananin matsi, saboda tun da talaka yake a rayuwar shi ta duniya bai taɓa shiga matsi irin wannan zamanin da muke ciki na tsadar rayuwa. A ce kamar talaka yanzu abin da zai ba ma iyalin shi su ci ya gagare shi. Duka ɓangare biyun babu inda babu, amma gwamnati ta fi kowa laifi akan wannan al'amari, saboda ita ce take da alhakin komai. Duka tun daga dakon kayayyakin nan, kowa zai ce maka tsaro akan hanya ya ba da kaza, ya ba da kaza. Dole mutum in ya je ya siyo kayan shi, ya je ya kasa a shago, ya zama wajibi ya fitar da kuɗin shi akan wannan al'amari. Amma dubi da gwamnati tana dubawa, tana bibiyan duk irin waɗannan al'amuran akan hanya, tana dubawa tsakaninta da Allah, babu wanda ya isa ya ce zai zo ya ƙara kuɗi akan kaya. Ita take da alhakin komai a kanta.
Ya kuma koka bisa yadda ake mantawa da talakawan sai lokacin siyasa ya zo, misali irin wannan lokaci, sannan akan tuna da su, wanda bayan wucewar lokacin shi kenan kuma sai wani lokacin ya ƙara zagayowa.
Sakwa-sakwan da ta yi ma ba ƙarami ba, musamman gwamnatin nan ta yi sakwa-sakwa gaba ɗaya, ba ta lura da wasu al'amura na talaka. Shi talaka ya zama amfanin shi sai da irin wannan lokacin yanzu da siyasa ta zo, suna bin mutane yar dubu goma goma, dubu biyar biyar. An yi shekara 8 ana fama da tattalin arziki, mutum ya zo ya yi gumi ka shirɓin ya yi wahala, da ƙyar za ka samu 1,000. A ce 1,000 yanzu ba za ta ciyar da mai iyali ba, ai akwai tashin hankali.
Alhaji Bala Ciyaman mai almakashi bai gushe ba yana bayyana yadda a lokacin baya an samu sauƙin rayuwa da walwala, saɓanin yanzu da al'amura suka ƙara rincaɓewa, wanda yake fatan Allah ya kawo sauƙi daga gare shi.
Kaga lokacin baya alhamdulillah, saboda muna cikin walwala da sauƙin rayuwa, ba irin yanzu ba, saboda da 1,000n.
Babu abin da ba za ta maka ba, za ka yi cefanen gidanka, ka ci da iyalinka da safe da daddaren nan, 1,000 nan ta isa. Amma sakamakon yanzu su yi bayani a lallaba a zauna lafiya, abinci ya sauƙi. Wallahi tallahi har yanzu mutanen nan sun ki, sai harkokin siyasa suke. Duk ma yadda za mu je mu sai yar 2,000, 3,000 kan 1,000 ka ji talaka yana ɗaga hankalin shi. To an hore shi da talauci, shi yasa ya kamata mu lura mu hankalta wannan al'amarin kai ya je ya jefa mu mu kai ga manufar da ba za mu iya fitar da kanmu.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su buɗe idanunsu tsaf kuma su gane mai ƙaunarsu a ko'ina yake. Babu batun jam'iyya ko kuma batun wane, kawai ana neman mafita ne wadda za a samu kaiwa ga tudun mun tsira.
Jama'a su tsaya, wannan zaɓe da yake zuwa a yi cikin lumana, su duba su ga wane ne mai adalci, kar a kuskura a sake komawa gidan da ba za a iya fita ba. Adali muke nema, kuma muna roƙon Ubangiji wanda ya fi mafi alkhairi Allah ya zaɓa mana, saboda kuskuren da muka yi kenan muka tsunduma cikin wannan abun. Ban mu miƙa lamarin ga Ubangiji ba, muka miƙa shi ga wani lamari. Allah Ubangiji ya kawo mana wannan jaraba. Ina roƙon jama'a su tsaya su hankalta, su san wacce gwamnati za su zaɓa wadda za ta musu adalci, mu samu sauƙin rayuwa da zaman lafiya. Abin da muke nema a ƙasar mu kenan mu yanzu, ba abin da muke so illa zaman lafiya.
To amin Gali, Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin rayuwa. To yayin da al'umma ke fatan samun sauƙin al'amuran rayuwa, bari shirin ya koma ɓangaren jami'an 'yan sanda. Sanin kowa ne cewa jami'an tsaro su ne waɗanda aka baiwa alhakin kula da rayuka da ma dukiyoyin al'umma tare da kama duk wasu ɓata gari a cikin al'umma. Sai dai kash, a nan mai sauraro, wasu jami'an 'yan sanda ne ake zargin su da bindige wani matashi har lahira a unguwar Dakaci cikin ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna, lokacin da jami'an 'yan sandan ke ƙoƙarin tarwatsa wata zanga-zanga da matasa suka yi a garin na Dakaci. Wakilinmu daga Zaria, Hassan Ibrahim, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Lamarin da ya faru ne da yammacin Talatan da ta gabata, inda matasan angon Dakaci suka fito don nuna rashin jin daɗin su, wanda ta kai da tsare hanyar Jos zuwa Zaria da fara kone-konen tayoyi, bisa yadda suka zargi harbin da wani ɗan sanda mai suna Yakubu Buba ya yi wani matashi mai suna Sama'ila Musa a lokacin da suke wajen shaye-shayen su. Bayanai sun tabbatar da cewa matashin da ɗan sanda Buba da ake zargi ya harba bai mutu ba, amma yana asibiti inda yake karɓar magani. Majiyar mu ta gano cewa ƙoƙarin tarwatsa masu tarzoman da 'yan sanda suka yi ne ya yi sanadiyar rasa ran matashi Yusuf Adamu mai shekara 20 da haihuwa akan hanyarsa ta komawa gida daga wurin sana'arsa ta aikin gyaran mota. Mahaifin matashin mai suna Mai Anguwa Jugu ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske kan faruwar lamarin.
Yarona ne ya taso gareji wajen ƙarfe 7 zuwa 8, sai 'yan sanda suka harbe shi a kai. Daga nan kuma sai Allah ya mishi rasuwa. To wai wani sunan shi Buba ya harbi wani yaro a cikin gari a maran shi. To sai jama'an gari suka ce ba su yadda ba. To daga nan kuma shi yaron ya taso gareji, sai suka harbe shi can wajejen, tunda garejin suna makotan juna ne da su. Sai suka harbe shi a can kan hanya a kai. A'a, ba su gayyace ni ba, sarki ne dai ya ce mu je wajen. Da na je ni da sarki, sun dai ce mun sun ba da izini a zo a yaro wanka, a yi mishi sutura, a kai shi makwancin shi, amma kuma a ɗauki hoton shi.
Ya buƙaci gwamnati da ta bi musu haƙƙin jinin ɗansa.
Kuma don Allah don Annabi ina roƙon ta yin irin wannan ya faru ta bi ma jama'a hakkin su. Yanzu ina son a bi min hakkin wannan yaro.
Hajiya Amina mahaifiya ce ga marigayin da ya rasa ransa, ta ce ɗanta ya fita da safe da niyyar zai je wajen sana'arsa, sai mummunan labari ya riske ta.
Na tura shi wurin sana'a ne, yana gare kawai na ji mummunan saƙo, aka shigo min da shi an zalunce mu, an harbe shi.
Har ila yau Ɗanjuma Abdullahi, mai gidan marigayi Yusuf ne a wajen sana'a, ya bayyana yadda suka rabu da shi na ƙarshe.
Muna zaune da shi bayan sallar magariba, sai muka ji hayaniya a nan junction na Dakaci, sai muke tambaya akan cewa me yake faruwa. Da mana wani makocin mu nan ɗan sanda ya harbi wani a cikin garin Dakaci. Sakamakon haka ne ya sa mutane suka fito daga cikin garin Dakaci zuwa bakin junction ana wannan hayaniya a wannan lokaci. Kuma ganin hakan ya faru dai na tara yaran complete ɗinsu duka yaran. Akwai yan Dambo, akwai yan Dakaci. Na ce kowanne su tafi gida. Yan Dambo sun kama hanya zuwa gida, su ma yan nan cikin garin Dakaci na ce su ma su tafi sakamakon faruwan wannan abu. To ni ƙarshen rabuwa da su, wanda har da marigayi yana ɗaya daga cikin wayan da yaran da ne magana da su. Wanda a wannan lokacin ne ma aka kira ni ake cewa wannan harbin da ake yi akwai Yusuf a ciki, yana ɗaya daga ciki wanda aka harba har ma Allah ya masa rasuwa.
Ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai son zaman lafiya a cikin abokanan aikinsa.
Ni ban da matsala da shi a wurin aiki.
Su ma abokanan aikinsa ba da matsala da su.
Haka zalika mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige ta wayar tarho, inda ya ce in kira shi zuwa lokaci kaɗan, amma daga bisani na kira shi har sau biyu amma bai ɗaga wayar ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. An yi jana'izar marigayin kamar yadda addinin Musulunci ya shimfiɗa.
To Hassan, sai mu ce Allah ya ji kan wannan bawan Allah. To daga batun wancan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya, yanzu bari shirin ya koma ɓangaren alfulus, ma'ana masu gidan rana. Yanzu haka dai kwanaki 8 ne ya rage wa'adin daina karɓar tsoffin kuɗaɗe ya cika a ƙasar nan, kamar yadda babban bankin ƙasa CBN ya shelanta, ya kuma buƙaci 'yan kasuwa da su sanya ido gami da kula da daina karɓan kuɗaɗe da zaran wannan wa'adi ya cika. A yanzu haka dai an fara samun wasu 'yan kasuwa suna fara hawa kujerar naƙi wajen fara ƙin karɓan tsoffin kuɗaɗe. Wakilinmu daga jihar Kano, Yusuf Ali Abdallah, na ɗauke da ci gaban labarin.
Babban bankin ƙasa ya wani shawagi zuwa kasuwannin Kano don ganin yadda 'yan kasuwa ke hada-hadar irin waɗannan tsofaffin kuɗaɗe. Har ma a yayin wannan shawagi aka jiyo shugabannin 'yan kasuwar jihar Kano na roƙo ga babban bankin ƙasa kan yi wa Allah da ma'aiki ya ƙara wannan wa'adi, kasancewar sababbin kuɗaɗen fa ba su da yawa a hannun al'umma, kuma duk lokacin da ka je banki tsofaffi ake baka. To kaga kenan tsofaffin kuɗi su ne har yanzu suke hannun jama'a. Kuma mutukar aka ce an daina karɓar waɗannan kuɗaɗe a wannan lokaci, to za a jefa al'umma cikin halin ha'ula'i. Ga dai shugabannin 'yan kasuwar Kano da suka yi wannan roƙo a gaban shugaban babban bankin ƙasa reshen jihar Kano, wato Umar Biyu.
Daga yanzu har zuwa 31 ga watan ba wanda zai caji ko kwabo akan kuɗin da kai. Ko da miliyan 100 ka je ka saka. Ya Allah jama'a, wayar wa 'yan uwan mu kai, ya mu mutane muhimmancin wannan canjin da sauransu. Kuma ku je ATM, duk wanda ya je ATM bai samu bai sanar da mu. Duk bankuna muna nan muna ba su kuɗi, ko yau muna ba su, gobe za mu ba su, har Asabar muna.
To sai dai daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA, wato Alhaji Salisu Waziri Kutama, ya ce 'yan kasuwa su ci gaba da hada-hadarsu da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa wa'adin da babban bankin ƙasa ya sanya. Har ma ya kira ga al'umma da cewar duk ɗan kasuwar da ya ki karɓar wannan kuɗi to a sanar da su ko a sanar da 'yan sanda, inda za a zo a yi wa mutum kamun kazar kuku. Kasancewar har yanzu fa sababbin kuɗin ba su da yawa a hannun al'umma.
Kada ko wani ya zo sai a wurin ka yanzu ya kawo ma tsafin kuɗi ka ce ba za ka ansa ba. Wallahi da ya kai ka wajen 'yan sanda za su kama ka. Duk wanda ya je sai aka ce ba za a ansa ba, ya je ɗauko ɗansa.
Ko da yake dai shugabannin kasuwanni a nan Kano sun roƙi gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa kan ya dubi Allah da ma'aiki, ya dubi makomar al'umma, kasancewar za a galabaita. Akwai dai tarin zarge-zarge da ake cewa bankuna suna da wannan kuɗi amma sun ƙi saki.
Ni ma ba ma maganin kwata kwata gaba ɗaya kasuwar da kake kana neman na 50,000, wallahi ba za ka samu ba.
Ƙananan 'yan kasuwa da ba sa amfani da banki, yaya za su yi wannan kuɗi ya ba hannunsu? Idan an ce daga 31 ga wannan watan an daina karɓar wannan kuɗi, talakawa za su sha wahala, za su yi asara.
Wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. To madalla. Duk dai daga jihar ta Kano ce, inda wata matashiya mai suna Rachel ta ce a duk duniya babu abin da ya fi burge ta irin addinin Musulunci da tsarinsa. Wakiliyanmu daga jihar Kano, Maryam Zubairu Gaya, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa.
Anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu Akbar.
Yadda matashiya Rachel, wadda ta sauya suna zuwa Aisha, take karɓar kalmar shahada a hukumar Hisba ta Fagge. Tsawon lokaci dai Aisha ta kasance tana son shiga Musulunci, amma mahaifinta ya ƙeƙesa ƙasa ya ce lokaci yana zuwa.
Matashiyar 'yar shekara 23 ta gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi mata na shiga Musulunci, inda ta ce tun tana ƙarama take son shiga Musulunci.
Ba wanda ya tilasta min, yanda na faɗa tun ina ƙarama nake so, sai yanzu da na samu full custody ɗin kaina da suka ga to a yanzu dai na girma ba abin da za su iya yi. To sai yanzu na shiga. Ba wanda ya tilasta min. I did it for myself. Ina jin daɗi haka just like that because I'm feeling like I'm now a Muslim.
Ita ma wata maƙociyar Aisha ta shaidi Aisha da kyawawan ɗabi'u.
Gaskiya in ta shigo, in ta ga muna alwala za a yi sallah, ita ma abun yana burge ta, sai ta ɗauki buta ita ma ta ce bari ta yi alwala. In lokacin azumi ne ma, wallahi har azumi take ɗauka ta ce za ta yi azumi. Wani lokacin in ce to in kika yi azumi ba tare da ki musulma ba kamar ai akwai matsala, ta ce a'a anti, kwara in fara tunda ina son nima in shigo musuluncin naku.
Malam Adamu Muhammad Fage shine kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge. Ya ce al'umma su yi wa Allah su taimaka mata saboda iyayenta sun guje ta sakamakon rungumar addinin Musulunci da ta yi.
Abin al'ajabi ne, abin abubuwa, abin dubawa ne. Mahaifanta ta gaya musu, su sun ce babu matsala, ba su da matsala don ta musulunta, amma sun janye mata subsidy, sun janye mata duk wani abubuwa. Sannan ta yi wa hukumar Hisba jawabin cewar tana zuwa makaranta, tana ND bata gama ba, amma ta kusa gamawa, kuma tana so ta ɗora da karatu, ba ta son karatunta ya tsaya. Ga kuma issue na aure da ta ce idan Allah ya sa ta samu mijin aure a shirye take.
To Malama Aisha, Allah ya sa an shigo a sa'a. Can kuwa daga ƙasar Zambiya, shugaban ƙasar ne ya buƙaci mazan ƙasar da su daina duba wayoyin matansu domin rage yawan mace-macen aure a ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Kiran nasa na daga cikin yunƙurinsa na rage yawan mutuwar aure a ƙasar. Kundin binciken ƙasar ya nuna cewa ƙasar ta samu rahoton sakin aure sama da 22,000 a shekara guda. Ƙididdigan da shugaban ya bayyana a matsayin abin ban takaici. Rashin haɗin kai da fahimtar juna da nuna bambancin jinsi, cin mutunci na daga cikin dalilan da suke janyo rabuwar auren. Har ila yau, ƙididdigan ta nuna cewa aure mafi ƙaranci da aka samu a cikin watanni 12 shi ne wanda ya yi tsawon kwana 30, sai mafi tsawon shekaru 65. To idan shirin ya dawo gida Najeriya kuwa, filin Inda Ranka ya shiga gari don jin ra'ayoyin al'umma akan wannan batu na shugaban ƙasar Zambiya.
Hakan dabara ne, maimakon kai tsaye a ce matan su daina taɓa wayoyin mazajensu, kinga sai aka ce mazan su daina taɓa wayoyin matansu. Saboda idan har namiji bai taɓa wayan matarsa ba, definitely ita ma matar ba za ta taɓa wayan mijinta ba. Kiga kenan ba wani tashin hankali, ba wani ƙaramin fitina, ai ka duba min ne shi yasa na duba. So abu ne mai kyau, hakan zai kawo kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarancin zargi da ke tasowa a tsakanin mata da miji.
To mu dai a wurinmu gaskiya ba mu yarda da irin wannan ba. Ta yaya mace ne ya kamata ba za ta duba wayan mijinta ba, amma namiji yana da hurumin da zai shiga ya duba wayar matar shi ya ga me take yi? Da su sai su ta yin abun da bai kamata ba kenan ba tare da sanin shi ba. Ta nan ne kin ga za a samu access da za a gane me take gudanarwa.
Firdausi, a mahangan mu musulmai ta addinin mu, dole ne ka binciki matarka, ba wayarta ba, ko meye na rayuwarta dole ka ringa bincikan wannan rayuwa take yi, ba waya kaɗai ba.
Tare da fatan al'umma za a kiyaye. Yanzu kuwa bari mu bi wakilinmu daga jihar Kano, Aminu Abdu Baka Noma, domin jin ci gaba da sauraron rahoton nan da wata matashiya da ake zargi da ɓatawa wata mata suna a shafin sada zumunta, inda har ta kira ta da sunan Jagwal hana bacci. Shin ko a ina aka kwana? Ga wakilin namu.
An gurfanar da Na'ima Zaidu bisa kunshin tuhumar ɓata suna wanda ya saba da sashen 188 na kundin shari'a. Kuma bayan karanto mata nan take ta amsa laifinta, kotun kuma ta kafa mata shirin ikirari. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Santani Musa na Hausawa ya bayyana mata irin hukuncin da ake yi wa duk wanda aka samu da irin wannan laifi. Kotun kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 3 ko biyan taron naira 30,000. Haka kuma an umarce ta da kada ta sake aikata irin wannan laifi. Tun da fari da an gurfanar da ita ne sakamakon faɗa wata mata, wato Balarabiya Balarabe Wudil, suna inda take cewa da ita jagwal hana bacci kuma mai raba 'yan uwa a kafar sadarwa ta zamani.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, 'yan sanda da su gurfanar da Abubakar Idris da Suleiman Nasir bisa kunshin tumar haɗa kai da sata Wanda ya saba da sashi na 121 da 133 na kundin shari'a. Kuma mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya kanto musu kunshin tumar, kuma nan take suka amsa laifinsu. Ana da zargin su da ƙwace wani fasinja wayarsa lokacin da suka ɗauko shi a babur a daidai sawu. Hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotun. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 1 na wannan shekarar domin yin hukunci.
Kotu.
An gaida Baka Noma. Masu sauraro, duka-duka nan za mu ja labulen shirin namu na Inda Ranka na wannan rana. A madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum, Babangida Aliyu Abdullahi. Ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.